Jimana. Bayar Allah, jimana. A sannu baiwar Allah, ina zuwa? Bayar Allah, ina miki magana ko ba tafiya ba ne?
Tafiya ne, amma ban san inda zani ba. Ba ni da kowa, ba wanda ya sani. Na gaji da rayuwa, abokin tafiya nake nema. Idan kuma ka shirya, a shirye nake mu wuce.
Ban fahimce ki ba.
Ina nadama kasancewa na ni ɗaya a doron duniya, domin rayuwa ta ba ta da amfani.
Wa iyazu billahi. Bai kamata a ce kina furta irin waɗannan munanan kalamai ba. Ko ma dai me yake damun ki, ai kamata yake addu'a domin neman sauƙi a gurin Ubangiji. Tunda na tsaya a nan zan ɗauke ki a matsayin fasinja, sai na lura kaman akwai wasu matsaloli da suke tattare da ki. Amma idan ba za ki damu ba zan so in san me ke damun ki, wataƙila ko zan iya taimaka miki.
Babu wani abin da zaka kwaɗaita akan tarihin rayuwata, domin ni ma tuni na yi fatali da ita. Na fa gaya maka na gaji da rayuwar da nake ciki. Abokin tafiya nake nema, idan kuma ka shirya ni ma a shirye nake mu tafi.
Ban shirya ba, na san kuma ke ma baki shirya ba. Amma da ganin alamu dai kaman hankalinki ba a jikinki yake ba. Idan ba za ki damu ba, zan so mu tafi da ke, ni zan taimaka miki in kai ki gidanmu.
Me yasa kake so ka taimaka mu? Bayan baka san ni ba, kwata-kwata ma baka taɓa gani na ba.
Zuciyata ce take saƙa min in taimaka miki. Na san wataƙila taimakon da zan miki zai iya zamantowa alkhairi.
Zan bi ka, in dai har ba za ka cutar da ni ba.
Babu shari a tare da ni, ni ba macuci ba ne. Ba damuwa, ni zan iya ɗaukan ki in kai ki gidanmu. Amma idan za ki iya haƙura, ki iya cin abincin da muke ci kuma ki zauna tare da mu, tunda cewa mu talakawa ne.
Zan iya zama da ku, zama na dindindin. Zan iya cin duk abincin da za ku ci. Amma guduna sai dai kan na je na faɗa ruwan zafin da na guda a baya.
Ba za ki koma cikin ruwan zafi ba, sai dai ki koma cikin ruwan sanyi da zai sanyaya ranki. Mu je.
Kai, ni fa gaskiya tun da ka kawo yarinyar nan, zuciyata bata amince da ita ba. Saboda ka san sha'anin mutumin yau. Duniya yanzu abin tsoro ne fa.
Amma abin da nake so ki gane shine Allah ya kan yi halitta daban-daban, mutane daban-daban. Akwai na gari, akwai na banza. Amma ni a tunanina yadda na ga yanayinta, ban ga alama mutum bace da za ta iya cutar da mu. Kuma babu wanda ya san abin da yake zuciyan wani sai Allah. Amma ga dukkanin alamu dai ban ga alaman za ta iya yi mana wani abin da za mu zo daga baya mu yi da na sani ba.
Kaka kake gani, kai yaro ne, baka san abin da duniya take ciki ba tukun.
To Umma, muka sani wataƙila ko wannan yarinyar ta zanto alkhairi a gurinmu.
To, haka kake gani ko?
Kuma ni tunanina shine duk yadda ta kai ta kawo dai, tunda mu mun yi wannan abin ne domin Allah. To Allah ba zai ba ta dama ma ta cutar da mu ba ko da macuciyar ce.
Umma, daga dukkan alamu zuciyanki bata gamsu da zaman da nake a gidan nan ba.
Kawai da kin ƙyale ni ne na zauna saboda wani dalili, ko kuma kafin ki gama bincike a kaina.
Ko ɗaya, a iya zaman da muka yi da ke, yarinya ce ke ta gari, kuma mai kula da yadda za a zauna da mutum lafiya yadda ya kamata. Ba ki taɓa ɓata min rai ba ko daidai da rana ɗaya, kuma ina jin daɗin zama da ke. Dama na gaya miki ni dai abin da ya daman kenan rashin sanin tarihin ki.
Umma, in dai abin da kike lissafawa a kaina gaskiya ne, ina so ki yadda da ni ki kuma amince da ni a cikin zuciyarki. Ki riƙe ni da zuciya ɗaya, da yardar yajjaje za ki yi alfahari da ni. Ban zo da sharri ba, face alkhairi.
Umma, sai a mana addu'a za mu fita.
Kullum addu'a nake maka, kuma ina nan ina ci gaba da maka addu'a, ba zan daina maka addu'a ba har abadan duniya. Allah ya ba da sa'a, Allah ya kiyaye raba ka da sharrin hanya.
Amin.
Kuma ka cire zancen aiki a cikin zuciyarka, ka ci gaba da yin acaɓarka. In Allah ya yarda ai abin mai wuya ka riga an yi karatu ko? Zaune a gida cikin yardar Ubangiji zaka ga aiki ya same ka, kaji?
Insha Allah.
Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya sa a gama lafiya.
Amin umma.
Allah ya kiyaye, maza ya tafi abinka. Yawwa. A'a.
Umma, dama ina so tambaye ki wani magana. Wai da gaskiya Abbas ya yi makaranta?
Kwarai kuwa, har in jami'a ya gama ma, kuma wallahi takardunsa sakamakonsa masu kyau.
Amma Umma, me isa bai yi aiki ba?
Ana ta neman aikin ba a samu ba ne. Muna nan dai muna ta addu'a da zai yi.
Amma ai da ya daina okada, tun daga ayyuka nan da yawa a gari sai wanda yake so zai samu.
To haka ne, muna nan dai muna ta addu'a Allah ya taimake shi ya bashi aiki na gari. Ke ma muna so Maryam ki taya mu addu'a, kin ji ko?
Insha Allah zan isar da saƙonku wajen mai ikon isarwa.
Eh? Wani irin saƙon mai isarwa ku?
Ah, ina nufin zan taya ku da addu'a. Allah ya bashi sa'a akan abin da ya sa a gaban shi.
To amin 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 amin. Sanda dawowa.
Sannu Umma.
Na'am.
Albishirinki.
Goro.
Gashi.
Menene wannan?
Takarda ce ta samun aiki na.
Kai!
Wallahi Umma an dace na.
Eh? Kai alhamdulillah. Mun gode wa Allah. Allah shine abin godiya. Kin ga?
Ya Abbas, Allah ya sanya alkhairi, Allah kuma ya sa a fara asa.
Amin amin amin. Amin amin. Kuma abin da nake so in gaya maka. Ka riƙe aikin nan tsakani da Allah. Ka riƙe ka kula da taimakawa jama'a. Duk wani wanda ka gani gajiyayye, wanda yake da buƙatar taimako, ka taimaka masa. Ka kuma girmama mutane, ka girmama na gaba da kai. Ka ji ko? Allah ya taya ka riƙo. Allah ya sa ka gama lafiya. Allah kuma ya maka albarka.
Ya na ga ke ana farin ciki ke kuma kina kuka?
Kukan farin ciki nake yi, tare da na bakin ciki a haɗe.
Ki haƙuri. Ki manta da dukkan abin da ya wuce a baya, kin ji ko? Ba komai. Allah yana tare da ke. Kin ji? Kina ji ko? Komai mai sauƙi ne.
Manta da duk wani abu da ya shige baya, kin ji ka? Ki daina tunani, ki yi haƙuri, kin ji? Allah ya muku albarka.
Wato ka gane ne Saifu, shekaran mu ɗaya kenan da ita, amma babu wanda ya san labarinta. Kuma yanayinta baya nuna cewa akwai wani abu na Allah wadai a tattare da ita. To amma fa ka san ɗan adam shu'umi ne Saifu.
Gaskiya ne, ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Za ka ga mutum sallah sallah, amma za ka ko alula bai iya ba. Ka je ka janyo shi cikin inuwa, shi kuma ya jefa ka a rana, ya tsunduma ka a fitinar da sai ka yi da na sanin janyo shi inuwan nan da kai. To me yasa kai tuntuni baka matsa mata ta ɗan baka labarin kanta ba ko a taƙaice ne?
Haka ne Saifu, ni kaina ka gane na so jin hakan. Bayar Allah, jimana. A sannu baiwar Allah, ina zuwa? Bayar Allah, ina miki magana ko ba tafiya ba ne?
Tafiya ne. Amma ban san inda zani ba. Ba ni da kowa, ba wanda ya sani. Na gaji da rayuwa, abokin tafiya nake nema. Idan kuma ka shirya, a shirye nake mu wuce.
Fahimce ki ba.
Ina nadama kasancewa na ni ɗaya a doron duniya, domin rayuwa ta ba ta da amfani.
Wa iyazu billahi, bai kamata a ce kina furta irin waɗannan munanan kalamai ba. Kuma dai me yake damun ki? Ai kamata yake addu'a domin neman sauƙi a gurin Ubangiji. Tunda na tsaya a nan zan ɗauke ki a matsayin fasinja, sai na lura kaman akwai wasu matsaloli da suke tattare da ki. Amma idan ba za ki damu ba, zan so in san me ke damun ki, wataƙila ko zan iya taimaka miki.
Babu wani abin da zaka kwaɗaita akan tarihin rayuwata, domin ni ma tuni na yi fatali da ita. Na fa gaya maka na gaji da rayuwar da nake ciki. Abokin tafiya nake nema, idan kuma ka shirya ni ma a shirye nake mu tafi.
Ban shirya ba, na san kuma ke ma baki shirya ba. Amma da ganin alamu dai kaman hankalinki ba a jikinki yake ba. Idan ba za ki damu ba, zan so mu tafi da ke, ni zan taimaka miki in kai ki gidanmu.
Me yasa kake so ka taimaka mu? Bayan baka san ni ba, kwata-kwata ma baka taɓa gani na ba.
Zuciyata ce take saƙa min in taimaka miki. Na san wataƙila taimakon da zan miki zai iya zamantowa alkhairi. To amma gaba ɗaya zuciyata sai ta rufe da abubuwan da suke fitowa daga bakinta. Sai na ji a cikin raina ya kamata a ce na taimaka mata. Wato babu abin da na tsana a rayuwata irin in ga 'ya mace tana cikin hali na wahala, hali na ƙunci, ba na so ko kaɗan a rayuwata.
A gaskiya ka tara alal da ka. A zamanin nan ba wanda zai iya yin irin wannan bajintar da kai. Saboda yanzu zamani ne muke da kowa za ka ga yana ɗari-ɗari da ɗan uwansa. Kowa ta kansa yake saboda ba a wanda yake son problem yanzu.
Ƙwarai haka yake Saifu. To amma abin duba a nan shi ne, ni alkhairi na nufe ta da shi, da kuma niyya na in taimaka mata zuciya ɗaya. To ko da idan na yi nufin ta cutar da ni, insha Allahu Allah ma ba zai ba ta dama domin ta cutar da ni ba. Na kuma yi ƙoƙari in fahimtar da mahaifiyata muhimmancin taimakawa mutumin da yake da buƙatan taimako a lokacin da yake neman taimako. Ko don wannan na tabbata Allah ba zai bari ta ci mutunci ba.
Duk da haka ina kokwanton amincewar mahaifiyarka, amma duk da haka ba zan kashe ma gwiwa ba, saboda ka san a rashin tayi akan bar arha.
Kai shashasha ne? Shashashan banza, shashashan wofi? Baka san inda yake maka ciwo ba? Ashe kai ƙaramar ƙwaƙwalwa ce ma da kai? Ni wallahi na ɗauka cewa ko da bana nan za ka iya riƙe kanka. Ashe kai yaro ne ƙarami. Baka san inda yake maka ciwo ba. Yanzu yarinyar nan tsawon shekara guda muke tare da ita, ba a san meye asalinta ba, ba a san daga inda take ba. Shine har kake tunanin cewa za ka haɗa zuri'a da ita?
To ina son shaida maka, idan ma mafarki kake yi, ya kamata ka tashi daga bacci da ga mafarkin nan da kake yi. Don abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne, ba zan taɓa yadda da wannan ba.
Ki haƙuri. Tunda kika haife ni, ban taɓa ganin ɓacin ranki ba. A kullum ina ƙoƙari in kauce wa duk wani abu da zai kawo ɓacin rai a gare ki. Kuma ba wani abu ne ba ni sha'awar in auri wannan yarinyar, sai da na ga yanayin tarbiyyanta da yanayin ɗabi'unta. Na ga kuma yadda take girmama ki, ta riƙe ki a matsayin tamkar uwar da ta haife ta. Waɗannan abubuwan su suka bani sha'awa na ga ya dace in aure ta a matsayin matata. Amma ki haƙuri.
To ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka canja tunani, ka canja magana. Ba a nan gidan ba. Ka san abin da yake maka ciwo.
Tunda kin ce za ki raba ni da shi, to bari na raba ki da duniya tun kafin ki raba ni da shi.
Dan Allah kar ki kashe ni, ki min rai, zan janye akan ƙudurina.
Wannan kuma daga baya kenan. Kashe ki zan yi.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na kwana lafiya, na gaji.
Ba gaji.
Daman gani ne har ƙarfe 8 yayi baki tashi ba. Har ya Abbas ya fita gun aiki. Shi ne ce bari na tashe ki kar abin karyawan ki yayi sanyi.
Ana jin daɗi ne, zazzaɓi nake yi.
Zazzaɓi? Ga shi ya Abbas ɗin kuma ya riga ya tafi. Ko na je na kira shi ya zo ya kai ki asibiti?
Ba shi kawai. Ba sai kin kira shi ba.
Sannu Umma. Sannu. Allah ya sauke. Bari na abin nan abincin.
Umma. Ya jikin ki na da Umma?
Jiki da sauƙi.
Kin dai sha maganin ko?
Na ci abinci, na sha magani.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. A kuma idan Allah ya kai mu gobe, za mu tafi mu kai ki babban asibiti domin a yi miki gwaje-gwaje a gano asalin takamaiman abin da ke damunki.
Allah ya maka albarka.
Amin Umma.
Allah ya sa ka gama lafiya.
Amin Umma.
Wanda kake ɗaukake ni kake hidima da ni, kai ma Allah ya baka wanda za su hidima da kai, 'ya'yanka, zuri'arka ta mai albarka. Na kuma gode. Abbas, wannan ciwon na magani ko allura ba za su wadatar da shi ba. Sai dai kawai a haƙuri a tafi a haka na har Allah ya ikonsa.
Kuma ki daina faɗin haka mana. Babu wata cuta da Allah yake saukewa a faɗin duniya ba tare da ya sauke maganinta ba. Duk tsananin ciwo, insha Allahu idan dai aka nemi maganinta to za a samu kuma za a warke da yardan Ubangiji.
Mai ɗaki Abbas shi yasa inda yake masa yoyo.
Ban fahimce ki ba Umma.
Wato in dai ba wani aiki nake yi ba a cikin dare ba na iya samun bacci. Na dinga mafarke-mafarke kenan marasa kan gado. Kuma na san ina kwana da alwala, ina addu'o'i, amma har yanzu abin bai daina bibiya ta ba.
Ina son ka, kuma ina ƙaunar ka fiye da komai. Ya zama dole ko da ƙaramin mutum ne a cikin gidan nan na so shi sanadiyar ka. Amma Umma ta fi ni son ka, saboda ya zama dole uwa ta so ɗanta fiye da komai, kuma ita take da ikon ta zaɓa maka macen da ya ta dace da kai.
Amma kin san cewa ina son ki.
Na sani, kuma kai ma ka san ina son ka, amma ya zama dole mu haƙura da junanmu. Kar ya zama muna tafiya akan makauniyar hanya, mu ta wahalar da kanmu da kanmu.
Yanzu wannan shine tukuicin kulawa da ni da ke. Bai kamata a ce waɗannan munanan kalamai suna fitowa daga bakin ki ba. Kamata yake musanya soyayyar da na miki da kyakkyawan sakamako.
Ba zai zama na zama sanadiyar shiga tsakaninka da mahaifiyarka ba, domin Umma zuciyarta bai kwanta da ni ba. Ya kamata mu haƙuri wa junanmu tun kafin tafiyar mu yayi nisa.
Ba za mu haƙura da juna ba. Ba
Kai haƙuri kawai yaya Abbas.
To ina so in gaya miki, muddin kika ci gaba da ƙudurinki na sai kin aure Abbas, to kin ɗauki turba barin gidan nan.
Babu ƙudurin haka a cikin zuciyata Umma. Ko da akwai ƙudurin haka na watsar da shi. Duk da bani da iyaye, na san ciwon rabuwa da iyaye. Na san hakkin iyaye akan 'ya'yansu. Ba zan zama na zama sanadiyan samun saɓaninki da Abbas ba.
Wannan nasiha ce da ya kamata ki wa zuciyarki. Idan kin bi ta, to sai an zauna lafiya. Idan ku baki bi ta ba, ke kanki kin san abin da zai biyo baya.
Babu shakka ya yi nisa a cikin soyayyata. Amma kuma amince masa da soyayyar wani kuskure ne a tarayyar rayuwata. Na tabbata idan har na na'am ko na amsa masa soyayyarsa, dole ya fatali da maganar Umma. Kai, bai kamata fa na zama musu mujiya ko kuma kwarkwasa fidda mai gida a gidansa.
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Ya aiki ne?
Alhamdulillah.
Sannu.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum assalam.
Sannu da zuwa. Na wuni. Lafiya na gajiya. Sannu.
Kin ga tashi ki shiga ciki, kin zo kin tsare mutane da ido kina kallon bakin kowa.
To.
Hajiya, ina aka kwana? Ya maganar Binta? Da fatan kin sanar masa komai.
A wannan magana sai dai a hankali.
Ban gane ba. Me yake nufi?
Ha to, kin ga yaro in gaya miki ni dai abin da na yi ba irin yadda ban yi ba. Abu ya gagara. Ya riga ya fita daga cikin hankalinsa cikin natsuwa. Na kasa gane kansa. In yi magana in yi duk a banza. Tun da na kawo masa magana yarinyar nan, na nuna kin amincewa na da maganarta, wallahi in gaya miki yaƙi.
Kamar yaya?
To, ni dai kin wani har yanzu ban ga natsuwa a tattare da shi ba. Balle in samu in masa ma magana. Ai in gaya miki tun daga kan wannan yarinyar tsintacciyar magen nan. Shi kenan ya riga ya fita daga cikin hankalinsa.
Ya kamata ki gaggawan wajarar da ita. Domin tsintacciyar mage ba ta mage. Don yariyar nan za ta iya shiga ta fita ta raba ki da ɗanki, ta sa cikin wahala. Rana zafi inuwa ƙuna.
Ai bata isa ba. Ai ni abin da na gaya wa ɗana da shi yake amfani. Bata isa ta raba ni da shi ba. Wane mutum?
Ba hauka ba ne, kuma magana so ba za ta shiga zuciyarsa ta toshe masa zuciya ya watsi da magana ta ba. Bai isa ba.
Ai ba ruwan so da karamci ko mutunci ko kuma halarci. Cikin ƙanƙanin lokaci zai iya wofintar da tarbiyyar da kika bashi na tsawon lokaci.
Ai yanzu ma ba tare da wani ɓata lokaci ba. Ni na san abin da zan ɗauki mataki a kai.
Kuma ki duba ki gani, musamman irin 'yan bokon nan sun fi son matansu fiye da 'yan uwansu na jini.
Duk da haka, ina ni fa na san halin ɗana. Shi ke a da haka na san halin ɗana ba zai taɓa yiwuwa ba. Abbas,
Umma.
Ko ka san babanka?
A'a, ban san shi ba, amma na ganin shi a hoto.
Ko ka san cewa tun da aka haife ka har ka kawo munzalin yanzu, ɗawainiyar da na dinga yi da kai tun kana ƙarami, ka san da wannan?
Kuma ai wannan wani abu ne da ba zan taɓa mantawa da su ba. Ɗawainiyar da ake kai da ni tun ina yaro har na girma na kawowar haka. Wannan wani abu ne da babu yadda za a yi in manta shi ko da wace irin daula na shiga kuwa.
Akwai lokacin da kake tunanin za ka tsallake umarni na?
Ba na fata Allah ya nuna min rana da za ta zo wanda zan tsallake umarnin da kika shimfiɗa. Sai dai idan ya kauce wa koyarwar addini.
To, abin da nake so in gaya maka, umarnin da zan baka, ina so ne ka rabu da Maryam. Zan aura maka Binta.
Umma, Binta kuma?
Ƙwarai kuwa, Binta.
Na tabbata dukkan zuciya takan san abin da ke sanyaya mata. Amma kuma ni a ganina rungumar ƙaddara da tawakkali ba zai sanya ta daga cikin halin da take ciki.
Ke Binta! Me haka? Yarinya kamar wata 'yar makaɗa. Me kika ce? Ba ki na ce. Zo nan, zo. Wai ke ba ki ma kanki faɗa ne? Ya kamata ki watsi da duk wa'innan abubuwan, ki fara tunanin zuwa gidan miji. Irin wannan abubuwan da kike yi, yaushe namiji zai tunani ki zama uwar 'ya'yansa? Ya kamata ki ma kanki faɗa.
Amma wani lokaci ba waƙa nake ji ba, wani lokaci ƙasida nake ji da karatun Alkur'ani. Kuma ina so ki tuna, duk inda na kai da son yin aure, ba a hannuna yake ba. Umma, ina so ki tuna da abu ɗaya. Mace bata da damar zuwa ta nemo wanda take so ta aura, ba kamar yadda namiji yake da damar zuwa ya nemo wacce yake so ya aura ba. Duk yadda na kai da son Abbas, dole ce ta saka nake kawar da duk wata soyayyarsa daga cikin zuciyata, saboda kar ta haifar min da matsala a rayuwata.
Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Wallahi ni kaina ina son ki da Abbas, amma ba yanda za mu.
Umma, ina son auren Abbas ne ma.
Idan Allah ya kaddara mijina ne, babu makawa sai an yi. Ki je ki ɗauko min ruwa a firij. Zuciya kan karkata da abin da ta fi so domin tabbatar da zaman lafiyanta. Ruhi kan samu kwanciyar hankali a duk lokacin da buƙatar haka ya taso. Daga ƙarshe, ba na mamakin kamuwa da ni da matsananciyar so da begenka. Saboda tun ran gini, tun ran zane, mu tashi lafiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikis salam.
Amma sallama nake yi.
Faɗi abin da kike so ki faɗa, saboda ina bakin aiki, ba kowane shirme ne zai tsayar da ni ba.
Sunana Binta, kada ka ƙara tunanin abin da zai fito daga baki na shirme ne.
Idan ba kya son jin haka daga gare ni, to sai ki kiyaye kiran wayata.
Jaki mai kiwon ɓata, kai da gidanku sai an nemo ka. Hankaka mai da ɗan wani naka, su ƙani ƙani manya, to wallahi ƙwarya ta ba ƙwaryanta.
Kinga, shiru shiru fa ba tsoro ba ne, gudun magana ne. Don haka ya ishe ki.
Wallahi,
Muddin kina kan bakanki na shiga tsakana da mallaki na, to wallahi baki da zaman lafiya a cikin gidan nan. Sai na nuna miki ni tafki ce ta tsakiyan gari, idan ke baki sha ni ba, ƴaƴanki sun sha ni.
Ai tafki tsotsewa yake yi, ni kuma ramin bayan gida ne. Ba na faɗuwa sai dai na yi rangaji.
Oho dai, nan gani nan bari, farar tumfafiya wallahi ko za ki nutse Abbas mallaki na ne.
Can ga su gada, wai zomo ya ji kiɗan farauta. Ke ne ya tsaya miki a zuciyarki? Kullum sai an masa tallanki kamar ta soyi gyaɗa. Ni nan da kika gani, kullum sai ya mun yin soyayyarsa in ce masa a kai kasuwa. Amma tun da haka kika zaɓa, mu zuba da ni da ke.
Shege ka fasa, dan halak sai yanka. Sai na nuna miki cewa bakin linzami ya fi ƙarfin bakin kaza, kamar yadda wutsiyar raƙumi ke nesa da ƙasa. Wallahi sai na rura miki wutan da sai kin daɗe baki samu ruwan kashe shi ba.
Kin ga yarinya, ni da kika gani ya kuwan kanka ne, ban fito ba sai da na shirya, don haka ki shiga ciki. Kin ga kin manta jakanki. Sha sha sha.
Bai kamata a ce ke kin tsaya kin biya mata har kuna sa in sa da ita ba. Idan kika yi haka kin ga hankalinki da ke da ita ya zama ɗaya kenan.
Har gida fa ta zo tana ta zagi na. Ban rama ba. Kuma lokaci da yawa tana testing ina tana zagi na da baƙaƙen maganganu. Na toshe kunne na ne kawai don gudun irin wannan magana.
Ya kamata ki gane cewa akwai ƙarancin ilimi a tattare da ita da zafin rai ga wanda ya rasa.
Eh, ya yi kyau. Dama ke gani kike kina da gaskiya? Munafukar banza, munafukar wofi. Dibe ta, tumadigayya kawai. Kai kuma ban taɓa ganin a duniyan mutumin da ya ɗan uwansa ya fi son bare fiye da ɗan uwansa na jikinsa ba. Rufe min baki! Ni ma zagin nawa za ka yi? Eh? Bari in gaya maka. Mahaifiyar naka za ta dawo, Allah ya dada ita lafiya. In ita ce take ɗaure maka gindin da kuke yin abin da ka ga dama, za ka sani.
Babu wata alaƙa ko dangantaka tsakaninta da ita. Bai kamata a ce tana zuwa har gida tana ci mata mutunci ba.
Ka gani, ka bar maganar nan, kada ranka ya ɓaci. Ka san cewa Binta 'yar uwarka ce. Ita ya kamata ka bawa kulawa fiye da kowace.
Umma, ba wai ina neman jayayya da ke ba. Amma ya kamata a ce ita ma Maryam ta samu kulawa a cikin gidan nan. Ta samu kula daidai da na kowa da ke cikin gidan nan.
Kai, ina so ka sani, komai lalacewa masa ta fi ƙarfin kashin shanu. Na lura tun lokacin da na sanar da kai maganar Binta, kake wannan irin fiffiga, kake wannan ɗaɗɗauke kai, kake wani na nemi kanka da gindinka na rasa. Na kuma lura cewa duk hankalinka ya tashi ya koma kan wannan ƙwarƙwasar. Saboda ta fi ni mutunci ko?
Umma, ya ke irin wannan magana? Babu yadda za a yi wata ta shigo cikin gidan nan har ta fi ki mutunci ba.
Haka ne mana, ai nuna kake tafi ni.
Haba Umma, ya kike faɗin haka? Ta ya za a yi ki ce wata ta fi ki a cikin gidan nan? Kar Allah ya nuna min ranar da wata za ta zo a cikin gidan nan ta fi ki. Ki daina faɗin wannan magana, Umma.
Na gode Umma. Na gode da irin kulawan da kuka yi da ni. Tun daga farkon zuwa na har zuwa yanzu da zan tafi. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya muku albarka. Abbas, ina so ka bi umarnin mahaifiyarka, ka auri Binta domin ka rabauta. Zan tafi na barka domin zamana a cikin gidan nan yana nunin barazana ga cika burin mahaifiyarka.
Babu inda za ki tafi. Idan kika tafi zuciyata za ta buga. Na gwammaci ki zauna a cikin gidan nan rinƙa kallon ki ko da ba mu yi aure da ke ba.
Kai haƙuri Abbas.
Ya zama dole na tafi. Domin a rayuwata babu abin da na ƙi jini kamar shiga tsakanin ɗa da mahaifi. Saboda na ɗanɗana ɗacinsa, ya ɓata min bakina. Na san har zuwa ƙarshen rayuwata ba zai dawo daidai a gare ni ba.
Ai ko ba komai, mun sabunta miki rayuwarki. Mun fitar da ke daga cikin ruwan zafi. Mun sa ki a cikin ruwan sanyi. Tunda wannan tafiya kika so ki zaɓa ki yi. Allah raka taki gona.
Ni 'yar gata ne, ba irin gatan da ban gani ba. Duk da irin sabunta rayuwata da kuka yi, ba kuma rashin godiyan Allah ba. Ba na farin ciki da sabunta rayuwata da kuka yi. Don tun a baya na gaya wa Abbas, na gaji da rayuwa. Abokin tafiya nake nema, ya ƙyale ni, amma ya ƙi.
Idan kika yi min haka, ba ki kyauta min ba. Ya kamata ki ji tausayina. Ya kamata ki ji ƙaina. Ko ba don sabunta rayuwarki da ni ba. Ko don bajinta da na yi akan soyayyarki. Maryama, don Allah, ki duba girman Allah. Ki baiwa mahaifiyata labarinki. Wataƙila ko za ta sassauta, ta ji tausayinki.
Na kai da na sanin mafakar da ka bani idan na baka tarihin rayuwata. Saboda rayuwata cike take da abin al'ajabi, mummuna ce, babu mai sha'awarta. Na haka Abbas, ka ƙyale ni na yi gaba. Dan akan da shiga tsakanin ka da mahaifiyarka, wanda na yi gaba na ƙara faɗa a tafashashen ruwan zafin da na guda a baya. Kuma ina shawartanka da ka manta da ni. Please, ka bi umarnin mahaifiyarka.
In manta da ke? Shikenan, zan manta da ke. Na gode da irin sakamakon da kika mun. Na gode da watsa ƙasa da kika mun a ido. Amma ina so ki sani, duk abin da ya same ni alhakin akan ki ne. Ba zan taɓa yafe miki ba har abada.
Tunda ka matsu ka ji tarihin rayuwata, to ni annoba ce. Kuma duk wanda ya rabu da ni, rayuwarsa tana cikin hatsari. Hasali ma mutuwa zan yi, kuma ni ba musulma ba ce.
Maryama, ba haka kike ba. Ba haka kike ba. Rayuwarki ba haka take ba. Maryama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abbas, sannu sannu Abbas.
Sabo. Ina Maryam?
Haba Abbas, yau kwanan ka bi fa, baka san inda kake ba, baka san ma waye a kanka ba. Shine kuma daga farkawanka ya karasa wanda zaka tambaya sai Maryam. To shikenan, ta tafi.
Ta tafi kenan? Maryam ta tafi ta bani? Saifu, Maryam ta tafi? Ta tafi ta bani? Dan Allah, dan Annabi sai dan Allah ku nemo mu Maryam. Ba zan iya rayuwa ba tare da ita ba. Dan Allah ku nemo mu ita.
Kwantar da hankalinka Abbas. Maryam tana nan, bata je ko ina ba. Kuma Maryam taka ce. Taka ce har abada. Umma, ya kamata ki tausaya ma Abbas ko dan halin da yake ciki. Ki ƙyale shi ya auri Maryam.
Ba auren Maryam ne ba na so yayi ba. Labarin Maryam nake so na sani. Ka san aure ɗan bincike ne.
Haka ne Umma, amma ba wai in na faɗa ba ne mu yi jayayya. Ki yi haƙuri ki bar shi da ya aure ta. Saboda na san ko ya aure ta insha Allahu ba za a samu wata matsala ba in Allah ya yarda.
Saifullahi, lalle ku yara ne. Har yanzu ba ku san halin da duniya take ciki ba.
Lilian David budurwa ce mai kimanin shekara 22, haifaffiyar ƙasar Cote d'Ivoire, ana neman ta ruwa a jallo. Ana roƙon duk wanda ya san inda take ko ya gano ya miƙa ta ga hukumar Mafi kusa ko kuma ga jakada na ƙasar Cote d'Ivoire. Ƙarin bayani, za a iya tuntuɓar mu ta wannan layi 080663765. Akwai kyauta mai tsoka ga duk wanda ya gano ta.
Kin gani? Ki daina mana kuka. Ke, tsaya zaki ki gaya mana gaskiya abin da yake faruwa. In ba haka ba za a haɗa ki da hukuma.
Ke, ki mana bayanin yadda za mu fahimta, ko ba ki gane ba ne, Lilian?
Gaskiya ne sunana Liliya. Maryam sunan ƙawata ce. A Cote d'Ivoire aka haife ni, amma iyayena asalin 'yan Najeriya ne. Jakatanci ne ya kai mahaifina Cote d'Ivoire, kuma ni kaɗai ne a wajensu. 'Yar gata.
Joseph,
Let me warn you for the very last time. Ko da wasa, in na ƙara jin ka maimaita wani abu makamancin wannan, to ina tabbatar maka da cewa sai ka bar gidan nan. Don ba zan iya zama da munafiki ba, wanda ya kauce wa hanyar fada. Yanzu inda zan tambaye ka, what is your contribution as an individual, you don't know. Shashashan banza da wofi.
Ai hannunka ba zai taɓa ruɓewa ka yanka ka yar ba. Faɗa ya kamata ka yi mishi har ya shiryu. Ɗan uwanka ne, bai kamata ka dinga cin mutuncinsa ba.
Wannan shashashan? To bari ki ji. Wani hannun in ya riɓe, yanke shi a yar shi ne kaɗai magani. Amma na gaji da halayen Joseph. Ya zama dole in ɗau mummunan mataki a kan shi. Look at him. A duk 'yan uwanmu babu irinka. Babu mai kawo mana ciwon kai irinka. Ka ƙi ka shiryu, ka ƙi ka gyaru, ya kake so mi da kai? To ina mai tabbatar maka da cewa dole zan kai ka wajen Rabaran Yohana domin ya maka addu'a. Sha sha sha. Me za a yi da mutum irinka?
Tabbas mai hali ba zai canza ba. Hakika idan na ci gaba da zira mutumin nan ido, ina kallon sa, to zai kamo gosulo a cikin tafiyar rayuwata. Lalle ya kamata in gaggauta ɗaukar mataki a kansa domin cimma burina.
Duk da dai gidan ba zai mana wahalar shiga ba, amma kana ganin kamar gidan ambasada guda babu tsaro?
Kana ji, da ɗan gari kan ci gari. Duk da ambasado mutum ne mai saurin sabo da mutane, sannan kuma yadda babu zalunci a zuciyarsa haka yake tunanin kowa yake. Babban kawai matsalar wani sakaran mai gadi gare shi. Abin da nake so da ku ni dai, idan har kuka aikata wannan, to kaka ku ta yanke saƙa. Domin bayan cinikin da muka yi zan biya ku, to zan ƙare muku kyauta mafi tsoka wacce za ku shana ku ji daɗin rayuwarku.
Ambasadan banza, ambasadan wofi. Tashi!
Menene ya faru?
Rashin tsaro a gidanka shine ya ba mu damar samun mai aikinmu na yau. Ko kana baƙin ciki da abin da za ka baiwa waɗanda za su yi tsaronka ne?
Ko ɗaya, ni abin da nake da shi bai tsole min ido ba. Sannan ba na tunanin wani zai zo ya cutar da ni. Ni ma kuma ba na tunanin zan iya cutar da wani.
Abin kawai da yake damuna yanzu, ban san menene aniyar ku ba, ban san me kuke nema ba.
Ina ruwanka? Ba abin da ya kama ne damuwarka ba. Ka tabbata yau ba za ka kwana a duniya ba.
Ku yi haƙuri. Kada ku kashe min mijina. Ku shiga cikin gidan nan, duk abin da kuke so za ku samu.
Baka da abin da za ka bamu wanda zai zama fansar ranka. In kana da abin faɗe, ka faɗa, kana da ragowar minti 4.
To, yanzu taimakon da za ku mun, ina da ‘yata ƙarama da nake so in gana da ita. Lili, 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 Lili. Joseph, daina kuka. Ba kuka za ka yi ba. Ba kuka za ka yi ba. Yanzu nauyi ne ya rataya a wuyanka. Na yi na yi ka nutsu kaki. Babu wani namijin da zai iya lura da wannan yarinya. Kuma ga ta ƙarama. Ka lura da ita, ka samu nutsuwa. Ko abin bautar mu ya yafe maka.
Abin takaici, har da mahaifiyata suka kashe. Ƙanin mahaifina Jesu ya ci gaba da fasikanci da ni. Tun ba na gane abin da yake, har na zo na gane me yake yi. Idan na nuna masa zan yi kuka, sai ya ce zai kashe ni.
In kika kuskure ki ƙara buɗe baki, sai na kashe ki.
Please.
Shige mu ce.
Please, please, Daddy, please, Daddy.
In kika kuskure kika buɗe baki, sai na kashe ki. Shige mu je. Kina son kashe ki ne?
No.
To shige mu ci.
Daddy, please don't touch me.
Idan baki shige ba na ƙirga uku, to sai na halaka ki a nan. Ɗaya. Biyu.
Ka muka ci gaba da zama. Har zuwa lokacin da na fara wayo, na kuma san ciwon kaina. Wata rana da daddare ya shawo giya.
A ke don uban ki me kike yi? Dare yayi baki je kin bacci ba. Wato kina jiran dawowa ta ko ke iska mai tsugudidi sa ido ko? To don haka banza mai uban ki tsaya ɗan cafke ki sai. Ya me yake kallo? Kuma in na shigo ɗakin ko da kin cici ubanki. Haka kawai.
Daga lokacin da tattara kayana na yi gaba, na yi watsi da karatuna da nake ƙoƙarin kammalawa na sakandare. Babban abin da yake damun Jason, bai samu damar yin rabda ciki akan dukiyar mahaifina ba. Sakamakon mahaifina yana ajiya ne a banki.
Bankin Najeriya. Babu wanda yake da ikon cire kuɗin idan ba shi ba ko ni. Ƙawata Maryam ne ta shawarce ni.
Ina ganin bai kamata mu ci gaba da zama a haka ba. Saboda duk daren daɗewa, sirrin ɓoye zai fito sarari.
To ya zan yi? Maryam, ba ni da kowa. Ni kaɗai na rage, ba ni da kowa a nan. Dole na ci gaba da haƙuri zama a haka har zuwa ranar da asiri na zai tono. Ki bari kawai Maryam. Zan shiga duniya na lalace ko kuma na taka sahun da mahaifana suka taka. Shi ne zai fi sauƙi a gare ni.
Subhanallahi, haba Lilian. Bai kamata ki irin wannan tunanin ba. Kuma kai kar ki kuskura ki aikata haka. Don Ubangiji ya yi hani da aikata hakan, kuma ya tanadi wuta don azabtar da duk wanda ya aikata hakan. Dole a nemi dalili, kuma ba abin da zai hana ki wankuwa, saboda kin yi hakan ne don ki kare darajanki da martabanki. Ki ɗaga hannu sama ki roƙe shi, domin shi ne majibincin dukkanin al'amuran bayinsa, kuma shi ya alƙawari da zai jarabci bayinsa da dukkanin wata ƙaddara, alkhairinta ko sharri. Amma kuma daga ƙarshe a cikin littafinsa mai tsarki cewa yi dukkanin wani tsanani yana tare da sauƙi. Lilian, ina ma za ki musulunta, da kin samu tagomashin alkhairan da ke cikin addini na.
Na shiga uku na. Na shiga uku na. Na shiga uku, ya zan yi ne? Ya zan yi da rayuwata? Kuma kashe ni fa za a yi. Shi kenan Maryam, ni ma mutuwa zan yi.
Ba za ki mutu ba, wallahi ba za a kashe ki ba. Ai komai ɗan bincike ne. Bayan da za a yi haka kurin ki kashe ƙanin mahaifinki ba gaira babu dalili.
Ba za su duba dalilin ba. Ba za su yi duba akan hakan ba.
In ban mance ba, kamar kin taɓa gaya min iyayenki ba 'yan ƙasan nan ba ne.
Kware kuwa. Iyayena ba 'yan nan ƙasan ba ne. Iyayena 'yan Najeriya ne. Sai dai ban taɓa zuwa Najeriya ba saboda ba ni da kowa a can. Maryam.
Wannan yarinya ba ta ƙyale ni ba ne haka, ta matsa min wallahi. Hello.
Ba zan gaji ba saboda nema nake yi.
Ina jin ki.
Kuma kada ka ce na takura maka. Mai haƙuri yakan dafa dutse har ya sha romanta in ya dace. Da gaske nake gaya maka, ni ba yar damfara ba ce.
No, ina jin ki.
Tun da nake a rayuwata ban taɓa cutar da wani ba. Hasali ma ni aka zalunta.
Dan girman Allah, dan girman Allah ki fita daga rayuwana. Ki ƙyale ni haka. Eh? Wai kuma yasa in damfarar nan kun cika damun mutane ne? Wai tsaya man faɗa miki, wai an ga miki wai kowa ake iya damfara ne?
Ye?
Ka dubi mahimmancin da yake cikin taimako na wanda take neman taimako.
Shikenan. Zan yi tunani a game da ke.
Zuwa yaushe kenan?
Bari in na gama tunanin zan gaya miki ai.
Na gode, sai na ji daga wajenka.
Sai an jima. Wannan wani irin guguwar yanayi ne haka? A'a. Allah ka magare ka. Zan taimake ki. Zan ɓoye wannan sirrin. Zan haƙa rami in binne shi. Zan bar komai daga ni sai ke sai Allah da ya halicce mu.
A bisa dukkan alamu, fuskarki ta nuna cewa ba a samu nasara ba. Amma mu jira nan da zuwa kwana 2 mu ga abin da Allah zai yi. Tun da kike kan yanar gizo, ba ki samu yin magana da wani ɗan Najeriya ba sai shi.
Daga dukkanin alamu, babu sassauci a zuciyar mutumin. Ko yana zaton irin mutanen nan ne da suke damfara? Through Yahoo Net? Na lallame shi. Har na rasa hanyar da zan fahimtar da shi gaskiyata.
Kar ki damu Lilian, da sannu haƙarmu za ta cimma ruwa. Kuma duk mai nema yana tare da samu. Ci gaba da tuntuɓarsa har ya waigo ya saurare ki.
Maryam, bani da abin da zan ce miki sai dai na ce na gode. Na gode da irin kulawan da kika nuna a kaina. Kin riƙe na hannu biyu duk da addininmu ya sha bamban da ni da ke. Na ilimantu da abubuwa da dama daga addininki. Na yadda addininki addini ne na ƙwarai. Kuma na gano addininki shine sama da kowane addini a faɗin duniya. Saboda haka ba zan taɓa fatali da addininki ba a duk inda na rinsu kaina inda nake. Kuma a shirye nake da na karɓi addinin Musulunci.
Lilian, ina biki murna. Kuma daga ƙarshe ina biki fatan alkhairi. Allah ya haɗa ki da Saifu Abdullahi lafiya.
Amin.
Lilian, ki shirya ki karɓi addini na?
Eh, na yadda.
Ki ce ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Ina biki murna da shigowa addinin Musulunci addini na.
Na gode.
Kuma abin da nake so in faɗa miki, kar ki ƙara tsayawa irin nan wajen, saboda kin san yanzu duniya ta yi wuya. Kar mutane su ɗauka irin matan nan ne. Kin gane ko? Kin gane?
Na gode, Allah ya saka. Da gyar muka samu muka shawo kan Saifu. A daidai inda ka ɗauke ni, a daidai wajen ɗan taxin ya ice.
Wai dama ke ce Lilian David?
Ni ce Lilian David.
Sanin gaibu sai Allah. A lokacin nan ban taɓa tunanin ke ba yar damfara ba ce a yanar gizo.
Na karɓi musulunci a wajen ƙawata Maryam ne tun kafin na taho Najeriya. Na dangana kaina da kafirci ne saboda Abbas ya rabu da ni, don samun zaman lafiya a cikin gidan nan. Daman kai ne Saifullahi Abdullahi.
Eh, ni ne Saifullahi Abdullahi, wanda yake da bayanai na hada-hadar dukiyar mahaifinki da take banki.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma insha Allah na maka alkawari idan har dukiya na suka dawo hannuna, zan baka babban tukuici daga cikin dukiyata.
A'a, ni ba na miki don ki biya ni ba ne, na miki don Allah ne kawai.
Maryama, ki daina kuka. Insha Allah za mu yi iya ƙoƙarinmu mu ga mun karɓo miki dukiyar mahaifinki ya dawo hannunki.
Na gode, Abbas.
To ai duk labarin nan naki ban ga wani abin ƙi ba. Illa ma abin tausayi da yake cikin labarinki. Da tun farko kika yi magana akan labarinki, ai da ba hana ki ɗan nan ba. Abbas, na amince ka auri Maryam.
Tsananin rabo ne ya fito da masoyiyata, na faɗa miki haka so yake a gare ki na ƙara so.
Tsananin rabo na ya haɗa ni da sahibina, so na kake haka na riƙe a gare ka na ƙara so. Sanadin rabo in ya zo da wuya ya koma, asali na so gado mu kai a jikinmu ya fallaso. Sanadin rabo na tare da ni kai ne, matsayin ka zuciya babban sahibi ne, ka samu a cikin raina ka zaune, so ba faɗa zo na maraɗa ka ji zantuka na so. Sanadin rabo in ya zo da wuya ya koma, asali na so gado mu kai a jikinmu ya fallaso.
Dan dakata labari zana baki, don gamsuwa fuskar ki ta nuna shauƙi. Na yi mafarki wai mun zauna a ɗaki, to ana haka sai na watsaka ba wanda zai min iso.
Sanadin rabo in ya zo da wuya ya koma, asali na so gado mu kai a jikinmu ya fallaso. Sona a rana ya fada wuya na huta, kai ne kaɗai nake ta tunani kar ka manta.
Rufe miki na yaɗa kalma ta so.
Sanadin rabo in ya zo da wuya ya koma, asali na so gado muka yi a jikinmu ya fallaso. Me zan faɗa ma sai ka mallake ni, jiki na saki daga inda ka so ka ja ni. Sharaɗi na so bai duban kyau ko kwamuni, na yi ban kaɗa ba barbaɗa wa zai gane fuska ta so. Sanadin rabo in ya zo da wuya ya koma, asali na so gado muka yi a jikinmu ya fallaso.
So bai faɗo da kwatance ko misali, ba a yi mar tuhuma ta shiga dalili. In dai ka tsinci kanka ciki ka taka kulli, sai rayuwa ta yi ginuwa, ina ciki na faso.
Sanadin rabo in ya zo da wuya ya koma, asali na so gado muka yi a jikinmu ya fallaso.
Tsananin rabo ne ya fito da masoyiyata, na faɗa miki haka so yake a gare ki na ƙara so.
Tsananin rabo na ya haɗa ni da sahibina, so na kake haka na riƙe a gare ka na ƙara so. Sanadin rabo in ya zo da wuya ya koma, asali na so.
Hello Isa. Ya aka ya gidan? Ehen, da Allah kana ji ko? Immediately lala idan Saif ya fito, kana ji, a cikin office ɗin shi akwai files nan na turawa nan da aka sign out. Eh, yana fitowa da Allah immediately ka ɗauka ka kai office ɗin director. Sai ka ba sakatariyan shi, yana fitowa ta bashi saboda a 3 o'clock za su zo. Eh, da Allah ka yi da wuri amma. Yawa, to alhamdulillah. Alright, thank you. Alright.
Ki daina ɓata hawayenki a banza, domin na daɗe ina tunanin miki wannan baƙar ranar da za ta shiga tarihin rayuwarki. Ai in mutum zai samu abu mai kyau sai ya sha wahala, amma kar ki zargi kowa, laifinki ne, don babu yadda za a yi mutum ya samu abu mai kyau yana daga zaune ba tare da ya miƙe ba. Idan kana addu'a sai ka tashi tsaye wajen neman cikan burinka. Wannan ya zama darasi daga gare ki daga yau.
Amma wannan duk wani alamu ne da suke nuna min zan rasa Abbas. Amma ban rasa shi ba. Saboda har yanzu zuciyata tana gaya min ni ce zan ɗauki duk wani ilahirin gidansa. Akwai matakai da dama waɗanda za ka iya ɗauka wajen abu idan yana neman su ɓace maka. To zan bi wannan duk wata hanya da kika sani. Zan bi da nemo don samun abin.
Ina guje miki yin kokowa ga ƙaddara domin kina yunƙurin yin hakan.
Ba kokowa nake da ƙaddara ba, kuma zan yi nasara in Allah ya yarda.
San ban cancanci zan ganki a nan ba, domin abin da na ɗauka idan na ganki a nan kawai kin zo ne ki ɗauki fansar abin da na miki. Na san na zalunce ki, na kuma cuce ki, na keta miki haddi. Saboda haka ki yafe ni. Na san duk duniyan nan babu wani azzalumi kamar ni. Ina jin kunya haɗe ido da ke, Liliya.
Da ne nake Liliya, amma yanzu suna na Maryam. Kuma ka daina kiran kanka azzalumi, domin kai ba azzalumi ba ne. Kowane ɗan adam yana aikata kuskure, sai dai na wani ya fi na wani.
Don haka ka kwantar da hankalinka. Duk wani abin da ka aikata min na yafe maka shi.
Gaske kin yafe mu?
Na yafe maka. Domin Abbas ya hore ni da na kasance mai yafiya. Don duk mai yafiya ya fi kusanci ga Ubangijinsa. Don haka na yafe maka.
To na gode miki. Kuma zan miƙa godiyata ga isasshe mai ikon isarwa.
Uzu billahi. Wa iyazu billahi.
Dama tun da na ji maganganunki na tabbatar da cewa haƙiƙa kin ci karɓi wani addini ne ko?
Kwarai da gaske na karɓi addinin Musulunci. Domin addinin Musulunci shi ya fi cancanta da duk wani ɗan adam inda yake doron ƙasa. Wa'annan bayan Allah su ne suka ceci rayuwata. Suka sauya min baƙin ciki ya zuwa farin ciki.
A malam, ba kuka za ka yi ba. Godiya za ka yi ga Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki wanda ya sama ya ƙasa. Yake yin zafi, yake yin sanyi, yake yin ruwa, yake yin rana. Shi za ka gode ma.
Ƙwarai kuwa, na gamsu na kuma fahimta. Kuma zuciyata shirye take ta karɓi wannan addini na. Nawa ake biya? Zan biya ko da fan taɓa sama ne.
Ko naira ba a biya in za a shiga addinin Musulunci. Ba sai ka ba da ko sisin ka ba, kurin amincewar ka ake nema. Idan ka yarda yanzu ka shirya to.
Na shirya.
To shikenan. Zan faɗa ma wasu kalmomi, duk abin da na faɗa sai ka maimaita.
To, na shirya.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko za ki nutse.
Alhamdulillah.
Ka zama musulmi.
Muna maka murna da shiganka musulunci. Yanzu ne ka zama tsarkakakken mutum, ka zama cikakken mutum. Allah ya tabbatar da kai a cikin addinin shi.
Amin. Akwai wasu abubuwa guda biyar da addinin Musulunci suka zo da su wanda dole ne ka san su kuma ya zamana cewa kana aiki da su, ko ba haka ba? Na farko, za ka tabbatar da cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Na biyu kuma sallah.
Tabbas, wato saboda sallah ita ce babba daga cikin ibadu da aka jingina wa duk wani ɗan adam ya yi. Saboda idan sallarka ta zama mai kyau, ta zama cikakkiya, ta yi kyau, to ana sa rai gaba ɗaya sauran ayyukanka su ma sun zama kyawawa. Baya ga sallah, abu na uku akwai ba da zakka wanda Allah ya wajabta wa duk wani bawansa da ya hore masa dukiya, to zai cire daga cikin dukiyar domin tsabtace ita asalin dukiyar. Baya ga haka akwai abu na huɗu, wato azumin watan Ramadan da ake yi a cikin wata ɗaya a cikin shekara. Sai abu na biyar, ziyartar ɗakin Allah mai alfarma ga wanda ya sami iko, ga wanda Allah ya wadata shi da dukiyar da ya samu ya je. To, sai kuma daga ƙarshe Allah ya tabbatar da mu a cikin addininsa.
Amin. Akwai wata dama wata 'yar wani ɗan wani buƙata da muke tafe da shi dama ce.
Me buƙatar ku faɗa?
A gaskiya dai abokina ne yake so a bashi auren Maryam.
Ni na amince na ba ku ita kuma duniya da lahira. Sai dai fatan alheri da zuriya ta gari.
Amin.
Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Mun gode.
So, wane suna kake da sha'awa a saka maka a cikin sunaye na musulunci? Shi kaga akwai Muhammadu, akwai Abubakar, Aliyu, Usman, Umar, akwai Yusufa da sauransu.
Yusuf ne.
Alhamdulillah. A yanzu ka tabbata musulmi, so abin da ya rage maka kawai a Wanka za ka yi da ake yi domin shiga musulunci.
Sanadin rabona ya haɗa ni da sahibina, so na kake haka na riƙe a gare ka na ƙara so. Sanadin rabo in ya zo da wuya ya koma, asali na so gado mu kai a jikinmu ya kwallaso. Sanadin rabo na tare da ni kai ne, matsayin ka zuciya babban sahibi ne. Ka samu a cikin raina ka zaune, so ba faɗa zo na maraɗa ka ji zantuka na so. Sanadin rabo in ya zo da wuya ya koma, asali na so gado mu kai a jikinmu ya kwallaso.
Dan dakata labari zana baki, don gamsuwa fuskar ki ta nuna shauƙi. Na yi mafarki wai mun zauna a ɗaki, to ana haka sai na watsaka ba wanda zai min iso.
Sanadin rabo in ya zo da wuya ya koma, asali na so gado mu kai a jikinmu ya kwallaso. Sona a rana ya fada wuya na huta, kai ne kaɗai nake ta tunani kar ka manta. In za ka je masallaci zan baka buta, ba fallasa so ne yasa zan bi ka fada ta so. Sanadin rabo in ya zo da wuya ya koma, asali na so gado mu kai a jikinmu ya kwallaso. Sanadin rabo in ya zo da wuya ya koma, asali na so gado mu kai a jikinmu ya kwallaso.
Duk inda so yake tare suke da ƙauna, wanne kike mini ɗan juyo magana? Ni dai gaba ɗaya sirri na na tona, na faɗa miki ni zarfe miki na yaɗa kalma ta so.
Sanadin rabo in ya zo da wuya ya koma, asali na so gado mu kai a jikinmu ya kwallaso. Me zan faɗa ma sai ka mallake ni, jiki na saki daga inda ka so ka ja ni. Sharaɗi na so bai duban kyau ko kwamuni, na yi ban kaɗa ba barbaɗa wa zai gane fuska ta so. Sanadin rabo in ya zo da wuya ya koma, asali na so gado mu kai a jikinmu ya kwallaso.
So bai faɗo da kwatance ko misali, ba a yi mar tuhuma ta shiga dalili. In dai ka tsinci kanka ciki ka taka kulli, sai rayuwa ta yi ginduwa, ni ina ciki na faso.